Wallahi tallahi, wannan abin a mazaunin gyara kayanka yake, sauke mu raba. Inda da gaske kuke ku masoyansa ne, da da gaske kuke yi ku ƙaunansa kuke yi, bawan Allah nan da ya mutu, kamar yadda aka nemi a biya masa bashi aka biya masa, Allah biya wanda ya biya masa da alkhairi, ya saka masa da alheri. Da da gaske kuke yi, da da gaske kuke yi, da da gaske kuke yi, to da ya kamata kuma ku nemi haƙoƙin bayin Allah na cin zarafi da cin mutunci da ya yi, na haƙoƙin bayin Allah. Ku faɗa ku ce, to don Allah, Dr. Idris ya mutu, amma yanzu duk wani bawan Allah da ya san Dr. Idris ya zage shi, ya ci mutuncinsa, da yawunsa mu ɗalibansa muna ba wa al'umman annabi da waɗannan bayin Allah haƙuri gaba ɗayansu, kowa ya haƙuri ya yafe masa. Da wannan gatan kuka yi masa, na rantsi da zatin Allah, da sai ya fahimci cewa ya bar baya, kuma da sai ya fahimci bai da ɗalibai masoya irin ku. Tunda dai kun ga, mu gaya wa kanmu gaskiya, yan uwa, tsakani da Allah, tsakani da Allah, muna faɗan wannan abin wallahi tare da tausayawa, tare da tausayawa da jin tausayinsa akan irin halin da ya mutu akai, halin da ya mutu akai, ya mutu akan halin da ba daidai ba. Kai ka sani dukkan ɓangarorin musulunci da Tijjaniya, mu ɗauki mu fara bayanin mu masoya annabi, ɓangaren masoya annabi, Tijjaniya da Ƙadiriya, ɓangaren sufaye kenan ko? Sannan ka zo ɓangaren Izala 1, Izala 2, Salafiya, a ɓangaren salafiyan nan Ikhwan ne ko Saruriya ne ko Madakhila ne. Sannan ka zo ɓangaren Shi'a, ka zo ɓangaren 'yan ƙur'aniyun, waɗannan ka haɗo su gaba ɗayansu. Tsakani da Allah, akwai wanda Idris bai ci mutuncinsa ba? Babu wanda in an ajiye ka aka ce maka wannan ɓangarorin musuluncin gaba ɗaya da aka lissafa, alkhairin Idris, alkhairinsu ya fi faɗa, ya fi faɗa a kansu, ko sharri ya fi faɗa a kansu? Ka yi wa kanka wannan tambayan, ka yi wa kanka izina. Makin za ka bashi na cewa ya fi faɗan alkhairi ko ya fi faɗan, ko ya fi afkawa mutane da sharri a kansu? In ka ɗauki Tijjaniya, zagin su yake. In ka ɗauki Kadiriya, zagin su yake. In ka ɗauki Izalawan, zagin su yake. Izalatu, zagin su yake yi. Saruriya, zagin su yake yi. Madakila, zagin su yake yi. Ikhwan, zagin su yake yi. Yan Shi'a, zagin su yake yi. Yan Qur'aniyun, zagin su yake. Kowa zagi yake yi. To ina tambayan ka saboda Allah, idan dai fa lahira gaskiya ce, lahira gaskiya ce, kuma kun yadda a wajen ku, in dai ba ƙarya kuke faɗa da bakin ku ba, in dai har kun yadda lahira gaskiya ne, za a je lahira, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsayar da shi. Waɗannan bayin Allah da ya zaga, na kowane ɓangare ya zaga, za a yi shari'a? Kuma zai yiwu a ce dukkan ɓangarorin nan sun ɓata, shi kaɗai Allah zai ba wa gaskiya, shi kaɗai ne ɓaci ne kaɗai shiryayye? To kun ga ana cikin matsala. In dai ana bin haƙƙin bayin Allah a lahira, to dole za a tambaye shi wannan Tijjaniyan da ya zaga tun daga kan matattunmu har rayayyunmu ya zaga duka. Ƙadiriya tun daga kan matattu har rayayyu ya zaga. Izalawan ya zaga, tu ya zaga, Salafiyan ya zaga, Madakilan, Saruriyan, Ikhwan din, yan Qur'aniyun ɗin, yan Shi'an, kowa ya zaga. In kuma akwai shari'a a lahira, dole kun san za a nemi haƙƙin waɗannan bayin Allah. To ashe almajiransa, in kuna da hankali, me ya kamata ku yi? Wanda duk dakta ya zage shi masa wani abu, don Allah ya yafe, ya haƙuri. Za a samu da yawa daga cikinsu sun yafe. Akwai ɗan siyasan da ake faɗa ɗazu, ya ce wallahi shi kan haƙƙinsa abin da ya masa bai yafe ba, sai an je lahira. Saɓanin gwamnan Bauchi Ƙaura da ya je, shi kun ga da ya je ta'aziyyan sai abin da ya ce, duk abin da ya min na yafe masa. To alhamdulillah. To akwai waɗanda kuma suna nan su sun ce ba za su yafe ba, suna nan sun ce ba za su yafe ba. Me ya kamata ku yi? Kuma yanzu zan ba ku misali da wasu bidiyoyi guda uku kafin na buɗe waya. Ba wani cin mutunci ko zagi ko ƙasƙantar da mutum. Ga wannan bidiyoyin jama'a, da Allah nake so mu saurara.
Ɗan gidan Rasul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin na fito na kalubalance su, ya ce mutane kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya. Ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi. Sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, three idiots ɗin Bauchi, ya fito yana musu raddi. Ku sha social media, kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata.
Bai hana duk saɓanin da suke yi ba, suna kiran 'yan Kadiriya mushrikai, 'yan Tijjaniya mushrikai, su je su haɗu a ofishin shugaban ƙasa su rungumi juna su yi hoto, su haɗu a ofishin gwamna su yi hoto. Amma ɗan gidan Ra'asul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, ya ce mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya, ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi, sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, three idiots ɗin Bauchi, ya fito yana musu raddi.
To kun ga yanzu, dan Allah, dan Allah, muna magana ta Allah ne, ni na so mu yi magana ta Allah. Yanda su matsalan ku salafiya, yanda zuciyarku take haka kuke kallon mutane. Yanda zuciyarku take ɗanya gurin rashin imani haka kuke kallon mutane. Ba haka ba ne. Mu in kun ji ɗazu wani ya kira ni da sa, dan Allah malam, ana ta zagin, kuna zagin Dr. Idris. Na ce waye zagi a yan ɗariƙa? Kaga wani ya zage shi, ya zagi uwarsa ko ubansa? Zagi daban, faɗan laifin da ya yi yana raye a faɗa bayan ya mutu daban. Zagi manzan Allah ya hana, amma laifin da ya yi kamar wannan gashi mun danna yanzu. Don girman Allah, inda mutanen nan suna da hankali, ya kamata ko me aka yi Idris ku yi fushin wai an taɓa shi bayan ya mutu? Yanzu kun ji fa nan, na farko Maulan mu Shaidar Usman Bauchi ya kira shi da Rasul Jarima, wanda Shaidar Bauchi ko saninsa bai yi ba, bai san ka ba, bai taba magana akan ka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ɗansa da ya rasu ka yi challenging ɗin 'yan uwanka 'yan Wahabiyya, dan me suka je suka yi ta'aziyya? Ta'aziyyan cewan Allah ya ji kansa fa. Ta'aziyya ma'ana Allah ya ji kansa, ma'ana ya mutu kafiri a wajenka, bai kamata a ce Allah ya ji kansa ba. To yanzu bayan wannan maganan ku kuna da wani abin da za ku ci wa mutane? Me za ku ci saboda Allah fa? Da wani da tafin kafa kuke tunani ko da ƙwaƙwalwa? Da tafin kafa kuke tunani ko da ƙwaƙwalwa? Sannan abu na gaba, bidiyo na ni a cikin bidiyon gashi ya zage ni da ni da yan uwana, ya kira mu three idiot. Kuma kai ka san ba mu yafi ba dai akwai ta ko ya kira mu three idiot, ƙwarin Bauchi. Maganar da na yi na cewan Isa Ali Pantami da wasu malaman Izala sun je takalminsu a hannu, sai gashi yana kiran mu three idiot. Ka gani ya faɗa ya kamar yadda na wani ya faɗa, ya ce ya faɗa Rasul Jarima. Eh, dama ni ma na faɗa, ya faɗa gashi. Da ya faɗa kuma me ya sakamako? Yana karɓanta yanzu. Kai ma muna daɗa taya maka, ci gaba da faɗa, ana daɗa rubuta masa, ana daɗa rubuta masa. To kun ga sai yasa muke faɗa irin waɗannan abubuwan dole a duba su, dole a yi gyara. Wannan kenan.